Labaran za ku ji cewa hukumar kula da yanayi ta yi gargaɗin samun tsawa da ruwan sama na tsawon kwanaki 3 a faɗin ƙasar nan. A kuma labaran za ku ji cewa fiye da mutane aƙalla miliyan 1 ne ambaliya a Maiduguri ta shafa. Daga ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa yajin aiki ya maƙalar da fasinjoji a babban filin jirgin sama na ƙasar Kenya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari, ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Alhamis, 12 ga watan Satumba shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. Hukumar kula da yanayi ta ƙasar nan ta yi hasashen samun tsawa da ruwan sama daga Laraba zuwa Juma'a faɗin ƙasar nan. A wata sanarwa kan yanayin da hukumar ta fitar ranar Talata, ta ce ana sa ran samun tsawa a wasu sassan jihohin Borno, Adamawa, Taraba, Yobe, Katsina, Sokoto da kuma Kaduna ranar Laraba. NiMet ta ce za a kuma samu tsawa a wasu ɓangarorin jihohin Kano, Katsina, Kaduna, Zamfara, Kebbi da kuma Jigawa da rana da kuma yammaci. Hukumar ta ƙara da cewa a yankin kudancin ƙasar nan ma za a fuskanci tsawa da ruwan sama a jihohin Oyo da Osun da Ekiti da Ogun da Ondo da Legas da Edo da Delta da Cross River da kuma Akwa Ibom daga Laraba zuwa Juma'a. Hukumar ta NiMet ta kuma ce za a samu iska mai ƙarfi kafin saukar ruwan sama a yankuna da dama, inda ta ja hankalin jama'a cewa su ɗauki matakan kariya da hukumomi suka fitar domin kare kansu. A wani labarin kuma, hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasar nan ta ce ta samu 'yan takarar shugabannin ƙananan hukumomin Kano 20 da laifin ta'ammali da ƙwaya bayan gwajin ƙwayoyi da aka yi musu. Manema labarai sun rawaito cewa shugaban hukumar NDLEA reshen jihar Kano, Abubakar Idris Ahmad, na cewa gwajin ya tabbatar da cewa wasu daga cikin 'yan takarar waɗanda jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar ta gabatar an same su da laifin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Ya ƙara da cewa hukumar na sa ran kammala aikin tantance 'yan takarar ta hanyar gwajin ƙwayar kafin wa'adin da aka ɗibar mata na kammala aikin. Jam'iyyar NNPP ce dai ta buƙaci a yi wa dukkan 'yan takarar shugabannin ƙananan hukumomin gwajin a wani abin da wasu ke kallo a matsayin matakin rage yawan 'yan takarar. Hukumar zaɓen jihar dai ta sanya ranar 26 ga watan Oktoban shekarar nan da muke ciki domin gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomin jihar 44 haɗe da kansiloli a mazaɓu 484. Sarkin Yaƙin Yarbawa Gani Adams ya caccaki shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan halin tsadar rayuwar da ƙasar nan ke ciki. Fitaccen mai fafutukar kare muradun Yarbawa ya buƙaci shugaban ƙasar nan ya mayar da tallafin man fetur da ya cire tun bayan hawansa kan mulki. Cikin wata wasiƙa da ya rubuta shugaban ƙasa mai taken "Shugaba Tinubu, lokaci na tafiya", Adams ya buƙaci Tinubu da ya janye wasu matakai masu tsauri da gwamnatinsa ta ɓullo da su. Ya ce ya rubuta wasiƙan ne a matsayinsa na ɗaya daga cikin 'yan ƙasar nan sama da miliyan 200 domin bayyana masa halin da ƙasar nan ke ciki. Mr. Adams ya kuma zargi shugabannin ƙasar nan da suka gabata da jefa ƙasar nan cikin halin da take ciki. Ya ce lokacin da Tinubu ya fara yaƙin neman zaɓen shekarar 2023, 'yan ƙasar nan da dama sun amince cewa a matsayinsa na ɗan dimokuraɗiyya zai iya yin shugabanci na gari fiye da wanda ya gada, Muhammadu Buhari, wanda a cewarsa a zamaninsa ne talauci da rashin tsaro ya ƙaru daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2023. Sai dai sarkin yaƙin Yarbawa ya ce akasin haka suke gani yanzu tun bayan hawan Tinubu kan mulki. Ya kuma zargi shugaban ƙasar nan da ɓullo da matakan da suka tayar da farashin man fetur. Sarkin yaƙin Yarbawa ya kuma ce ya yi mamaki yadda shugaban, wanda ke aiki da tsofi na hannun damarsa lokacin da yake gwamnan Legas, suka kasa fitarwa ƙasar nan kitse daga wuta ta ɓangaren tattalin arziki. Ya kuma yi kira ga shugaba Tinubu da ya janye ƙarin kuɗin man fetur da NNPCL ya yi a baya-bayan nan tare da janye dukkan matakan da ya ce sun janyo wa ƙasar nan faɗawa matsin tattalin arziki. Wata kotu a babban birnin tarayya Abuja ta bayar da belin mutane 10 da ake tuhuma da cin amanar ƙasa yayin zanga-zanga kan tsadar rayuwa. Mai shari'a Emeka Nwite ya ce ya ba da belin mazan tare da mace ɗaya waɗanda ba su amsa tuhumar da ake yi musu ba kan naira miliyan 10 kowannensu. Cikin tuhume-tuhumen da ake yi musu har da haɗa baki wajen tunzura sojoji su kifar da gwamnatin Bola Tinubu a zanga-zangar da suka gudanar a farkon watan Agusta. Sai dai tun da farko masu shigar da ƙara sun nemi kotu ta yi watsi da neman belin a makon da ya gabata. Waɗanda ake zargi na iya fuskantar hukuncin kisa idan aka kama su da aikata laifukan da ake tuhumar su. Alƙalin ya ɗage ci gaba da sauraron ƙarar har zuwa ranar 27 ga watan Satumba. Sai dai ƙungiyar kare haƙƙi ta Amnesty International ta nemi gwamnati ta sake su ba tare da wani sharaɗi ba. Babban hafsan tsaron ƙasar Najeriya Christopher Musa ya ci alwashin kama jagoran 'yan fashin daji Bello Turji nan ba da jimawa ba. Da yake magana yayin wani taron manema labarai a ranar Talata a babban birnin tarayya Abuja, Janar ɗin ya ce sauran kaɗan mu kama Turji. Game da wa'adin biyan kuɗin harajin da aka ce Turji ya baiwa mazauna yankunan jihar Zamfara.
Janar Musa ya ce sojoji na aiki da sauran hukumomin tsaro domin kare mazauna yankunan. Shugaban sojojin ya kuma nemi mazauna yankunan da su baiwa sojoji haɗin kai. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya ce sama da mutane miliyan 1 ne ambaliyar ruwa ta shafa a Maiduguri. Gwamnan ya bayyana haka ne yayin da yake raba kayan abinci da kuma sauran abubuwan buƙata ga mutanen da aka tsuguna a sansanin 'yan gudun hijira na Bakassi da ke cikin garin Maiduguri. Gwamna Zulum ya kuma tabbatar da karɓar tallafin naira biliyan 3 daga gwamnatin tarayya wanda za a yi amfani da shi wajen tallafawa waɗanda lamarin ya shafa. Ya ce gwamnati za ta kafa wani kwamitin lafiya domin duba daƙile yiwuwar ɓarkewar cuta a sansanonin 'yan gudun hijirar. Gwamnan ya kuma ce tuni aka fara aikin ceto a yankunan da suka fuskanci ambaliyar domin gano waɗanda suka rasa rayukansu. Yayin da kuma a gefe guda ruwan ya fara janyewa, inda wasu mazauna yankunan suka fara komawa gidajensu. Daga ƙetare, ɗaruruwan fasinjoji ne suka maƙale a babban filin jirgin sama na ƙasar Kenya yayin da ma'aikata suka yi zanga-zangar nuna adawa da shirin karɓe iko da filin jirgin da wata ƙungiyar 'yan kasuwa ta Indiya ke shirin yi. An samu dogayen layuka a wajen filin jirgin sama na Jomo Kenyatta da ke Nairobi da safiyar ranar Laraba yayin da aka jinkirta ko kuma soke tashin jirage. Ma'aikatan sun ƙaddamar da shirin da suka kira tafiya sannu-sannu, inda ma'aikatan ke aiki a hankali-hankali don haifar da cunkoso. A wani matakin na adawa da yunƙurin miƙa filin jirgin sama ga ƙungiyar Adani na tsawon shekara 30. Lamarin ya shafi tawagar ƙwallon ƙafa ta maza ta Zimbabwe, inda 'yan wasan suka je Nairobi bayan wasan neman tikitin shiga gasar kofin Afirka da aka yi a Uganda. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa hukumar kula da yanayi ta yi gargaɗin samun tsawa da ruwan sama na tsawon kwanaki 3 a faɗin ƙasar nan. A kuma labaran kun ji cewa fiye da mutane aƙalla miliyan 1 ne ambaliya a Maiduguri ta shafa. Da ƙetare a labaran kuma kun ji yajin aiki ya maƙalar da fasinjoji a babban filin jirgin sama na ƙasar Kenya. Ƙarshen labaran duniyar kenan. Za ku iya bibiyar ma shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun rahotanni da kuma labarai da shirye-shiryenmu da zarar an ɗaura. Bisalam.